Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon shirin mai suna Gar da Gar, shirin da yake zuwa muku a nan kafa ta Farin Wata Sha Kallo. Tare da ni Muhammad Sani da mu mai shirya mai gabatarwa. Masu kallon mu, a cikin shirin muna leƙawa ne mu gano muku abubuwa da suke wakana a faɗin ƙasar, inda waɗansu abubuwan ma mukan shahuwa abubuwan da suka shafi barkwanci da kuma abubuwan da ya shafi al'umma ma kai tsaye. Yau maudu'in namu za mu yi magana ne akan hakkin zaman aure tsakanin miji da mata, wanda akwai abubuwa da dama wanda muke ganin cewa a wannan ɓangaren ana yin su wanda bai kamata ba. A dandalin namu na wannan makon na shirin Gar da Gar, har kullum dai muna tare da bakin naku guda biyu, wato M Kabir, fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood mai sharhi akan harkokin yau da gobe. Sannan kuma a ɓangare na ɗayan ɓangaren ina tare ne da wato ɗan kuka, wanda Bahaushe kan ce mai jama uwarsa magana. Masu kallon mu, za mu je kai tsaye mu ji wani irin tattaunawa za mu yi akan wannan shiri na wannan mako. Haƙƙi ba ƙaramin haƙƙi ba ne na zamantakewa na mutane biyu a addinance, a adalce da kuma rayuwa ma na adalci, wanda kai ka san ya kamata. Ko da a ce yau kare ne kake zaune da shi, ya kamata ka bashi hakkin shi na wanda Allah ya halicce shi a matsayin kare. Balle ɗan adam wanda kuma soyayya ce, ƙauna ce har ya kawo ga kuka yi aure za ku zauna a tare. Shin me za ka faɗa game da wato yanda abin yake tafiya?
So a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba da assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Na'am.
Muhammad Sani, gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, ka kawo topic din da ya mun, ko kuma in ce maudu'in da ya mun. Haƙƙi abu ne da yake da girma kuma yake da faɗi, yake da nauyi. Kamar yanzu yadda ka ce a game da ma'aurata, shi aure sunna ne na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kafin a yi shi yake sunna, amma daga lokacin da aka yi shi ya koma farilla. So akwai abin da dole haƙƙi ne na mace. Dalilin abin da yasa na faɗa haka shine ka raba ta da kowa nata.
Na'am.
Ka raba ta da danginta, kuma ta ji ta zo ta ce za ta yi ziyara. Da mu sani mutane huɗu ke aure zuwa shida.
Na'am.
Na farko saurayi da budurwa. Sa'an nan baba da mama na saurayin, kaga mutane huɗu kenan. Baba da mama na wannan mata, kaga mutane shida kenan. Ana son a samu natsuwa da yarda da daidaituwa na wannan, kowa yana da hurumansa. Misali a yanzu daga so ake samun ƙauna, daga ƙauna ake samun tausayi, daga tausayi ake samun jinƙai, daga jinƙai ake samun rahma. Duk zuciyar da ba wannan babu. Yanzu mata ce ka ganta a waje, budurwa a farko ka ganta ta yi wankanta, ta ci hoda, ta karya ɗan kwalinta, ta yi kwalliya tsaf. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ja ra'ayinka, ka ji kana santa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku aura abin da kuka ji kuna so kuma ya kwanta muku. Sai ka ganta ka ga kana santa ta kwanta maka, sai ka auro ta ka kawo ta gida. So ya kamata wannan kwalliyan da ka gani nata ka ɗaura a kan abin da take ma, in so samu ne ya fi wanda ake mata, tunda kila ba ita ba kaɗai ba ce a gidansu. Ai ba ginin ba ne, maintenance. Akwai ginin da zaka je kai fenti mai tsada, ana screening, ana waye, ana waye da sauransu. Ai ba ginin ba ne, maintaining din. So haka ita ma mace take. So irin wannan abin kyautata wannan ne, ka jawo mace kusa da kai. Bi ma'ana yanzu let's take on this, mu ɗauki wannan misalin. Za ka ƙirga gida 10 a yanzu, ba kowane magidanci ba ne yake zama da matarsa ya ci abinci. Ya zama boss.
Me za ka ce haka?
Eh?
Me dalilin ka na faɗa haka?
Sabida me? Ya ɗauke ta baiwa ce, slave, baya ba ta dama, baya ba ta yancin da zai za ta zo na kusa da shi har ta gaya mai damuwanta. Ya maida ta ai tunda auro ta yi ya kashe kuɗi, ta zama baiwa. Ita ce wanke-wanke, wanki, shara, guga. Wani ma in ya ga dama zai ce har takalmin shi. A'a, mace ba baiwa bace. Addinin ya nuna mana cewa
Mace ba baiwa ba ce, amma kuma yana da kyau ta ma mijinta biyayya. Ko? Yana da kyau ta ma mijinta biyayya.
Kar ka manta zuciya tana son abin da yake kyautata mata ne.
Eh, zuciya dama tana son abin da kyautata mata ne, amma biyayya a addinin musulunci halak ne ma ki ma mijinki. In ba ma ki mai ba, in ba ma ki mai ba, in ba ma ki aljanna, aka ce aljanna ki yana kasan kafar shi, sai kin mai biyayya sannan zaki wannan, ko ba ka ba?
Wannan gaskiya ne.
Ka gane? Abin da nake so ka gane shine zuciya tana son abin da yake kyautata mata ne. Muhammad Sani, ina son ku gane wannan abu. Ita
To me za ka iya gaya mana na hujjanka na faɗin wannan abu?
Shi ne magana ai.
Abin da hujja ta a nan shine a mace yar kwalliya ce, yar ƙyalƙyali ce. Yanzu ka duba duka cikinmu a nan, ba wanda dutse ko stone da ake sawa a riga yake a rigan shi. Mace ita an yi ta yar ƙyalƙyali ce, yar kwalliya ce. Mace na son ko da bata yi ba. Yau mace in kana son ta tsane ka, ka faɗa mata abu guda huɗu. Wannan abin shine ta yi kwalliya ka ce ko kyau baki ba.
Ɗaya.
Ki yi abinci, ta yi abinci, ta ɓata lokaci ta yi abinci ka ce bai yi daɗi ba.
Biyu.
Ko in tana buƙatan ta gaya maka damuwanta ka hana ta dama.
Uku.
Ka ji uku kenan. Sa'an nan na huɗu, ka hana ta ‘yancinta. Ka gane ko? Tana son zuwa waje kaza, in ba wai ya saba ma shari'a ba ne, kuma kana da halin abu ka hana ta zuwa. So wannan abin yana sa su kunci a cikin zuciyarsu. Kuma na san kila za mu kai gaban da zaka ce dole ta ma mijinta biyayya.
Dole ne ta mijinta biyayya.
Yes, ba ina goyon bayan da su bijire ma maza ba ne.
Kuma
Ka gane ko? Ba muna yanzu bari dan taba su kaɗan ko da ina kare su. Mace ne da ka danna kaza ka ce ta zo ta yanka, ta ce maka "Ah, ba zan iya ba."
Amma kuma ta iya ci.
Amma yanzu mun koya musu, mun sa zuciyarsu ta ƙinƙishe, mace na iya danna mijinta ta yanka. Ko a kwanaki mun samu labarin wacce ta yanke ma mijinta gaba ko something da nature irin waɗannan abun.
Haka ne, haka ne.
Me ya kawo rashi ne? Ai akwai malamin da ya ce in ka ji mace ta ka ce ubana ubanki ta ce ba dai ni ba, to ka sa full stop. So kyautatawa wani abu ne, ka ba su yanci, ka ba su yanci. Kar in ci gaba da riƙe ka, na san kana da abun faɗa. Akwai bayani da zan yi, Malam Sani, da ya faru a garin da nake.
Na'am. Kafin sannan bari mu ji shi kuma nashi ra'ayin game da zamantakewar mata. Kai kana tare da shi ne ko kun sha hannun riga?
Assalamu alaikum.
Kun sha hannun riga ne?
Eh, mun shafa.
To.
To. Ka san me ya faru? Mace a addinin Musulunci dole ne ki ma mijinki biyayya. Saboda haka ce aljannar shi, aljannar ki tana kafar shi. Dole dole ne kasan kafar shi.
Wannan ya bi ko ina.
Dole ne sai kin mai biyayya. Kamar yadda ya magana yake cewa wai ka zo ka sha ma mace kunu, me akwai dama wasa da dariya tsakanin zamantakewa aure, amma kuma babu raini. Wani yana la'akari da yanayin yadda zaki zauna da shi, har ki raina shi. Kuma mace idan ta raina ka babban hatsari ne. Babban hatsari ne wallahi. Na farko kenan. Kuma yanzu ka kamata yanzu auren da ake yawanci ƴan matanmu da suke aure suna son aure, amma dan sun ga ƙawayensu sun yi, sai sun shiga da ciki kuma ka ga burinsu kuma ba wannan ba ne. Sai ga mace kai ga an yi aure bayan wata 3 an rabu, an saki ta, an yi mene mene, rashin haƙuri. Ya kamata a ce ƴan mata suna da haƙuri. Idan fa aka kai ki gidan mijinki, daga ran da aka ɗaura maki aure ki ta addu'a Allah ya sa hannu mutuwar ki.
Dan kuka, na dan kuka yake.
Gani nan.
Malam Sani, ina son da ku zama kuma masu kallo su zama alƙalai akan wannan abu. Namiji shi yake auren irin macen da yake so, mace ko tana auren namiji ne dan kan lokaci ya ƙure mata, amma ba irin namijin da take so ba. In irin namijin da take so ne, wallahi tallahi da daman mu wasu mazan ba za mu yi aure ba.
To sai ta aure wa kenan.
Ina zuwa mana, ina kai ka.
Eh mana. Eh.
Ina kai ka, saboda suna da masu hankali a cikin su, iyayenmu ne, su suke gane wannan abun, sun san suna da ƙayataccen lokaci. Mu kuma maza wasu saboda rashin adalci, saboda mun san cewa lokacin su is short limited, yana da ƙanƙanin lokaci suke da shi, sai mu dinga amfani da wannan dama.
Ɗan ƙanƙanin lokaci.
Akwai wanda yanzu in yana da kuɗi, kar ka manta san rai ne namu na maza. Za ga ɗan shekara 55 ya ji ya ce zai aure ɗan shekara 18.
Abin da nake so ka gane.
Ka fahimta?
Tsaya ka ji, ka san me ya faru?
Barin kai ka, a'a, barin kai ka, a'a.
Eh, dan tsani ma barin kai ka, ka san.
Ya haƙuri, ka bari in dire.
To ina jin ka.
Ka bari in dire. San zuciya ne da rashin san haƙƙi. Yanzu misali mu koma kan mu'amala ta aure. Ita fa lokacin take tasowanta tana da ƙuruciyarta. Take ganiyarta ita mace ce. Kai kuma lokacin ƙarfinka ya rage. Ta yaya za ka iya biya mata buƙatanta? Dan ka tara dukiya, dukiyar ne zai biya mata buƙatanta?
To ita me yasa ta aure ka?
Ko eh?
Ita me yasa ta aure ka?
Me dalilin da yasa ta aure ka?
Akwai dalili. Ai shi nake nuna maka wasu matan akwai waɗanda dole ne ake musu saboda kwaɗayi na wa'ansu iyaye.
Faɗa min dalili. Yanzu fa an daina auren dole bawan Allah.
Ina zuwa wallahi har yanzu ana yi.
Wallahi an daina auren dole.
Yanzu ma Sani.
Saboda me? In aka ce maki in kika buje, in kika ce ba baraki ba baraki ba. Kaka manta yanzu fa ko a cikin garin Kaduna da Kano akwai Hisba. In iyayenki za su maki auren dole, wallahi kina akwai human right. Suna da za su tsaya maki tsayin daka, ba za a maki auren dole ba. Da kake yawan magana ka ce wai mace lokaci ya ƙure mata, ita ba mace kaka manta yanzu mata sai ka ga mace ta shekara 40 ba ta yi aure ba.
Malam Sani.
Suna nan da yawa suna karatu, kuma suna gama karatun ko kuma suka kai wani abu sai ga sun yi aure.
Suna nan.
So ai abin da yasa Barin kai ka san me yasa
Ka gane ko?
To.
suke kaiwa wannan lokacin?
Na'am, a'a.
Sabida haƙƙinsu da ya kamata mu sauke ba ma saukewa. Barin kai ka, barin kai ka,
Dakata, yawwa.
Na'am, na'am, na'am.
barin kai ka, barin kai ka dan Allah.
Ba shi yayi.
Na farko, ci da sha da tufafi da ilimi da wajen zama da lafiya yana ƙarƙashin waye?
Yana ƙarƙashin ubanki.
A'udhu billahi. In aka yi auren?
A'a, kafin Mahaifi yana gurin mahaifinki.
Mahaifi.
Idan aka yi aure kuma yana kan shi, yana kan shi, yana kan shi, yana
To, daga lokacin da aka aurar daga lokacin da aka aurar da ita fa.
Yana kan miji ko?
Da dama gida nawa ne mijin yake ɗauki wannan ɗawainiya? Barin kai ka. Akwai namijin da saboda son zuciya tana karatun zai ce ya amince a batta ta yi karatun, za ta ci gaba kuma za ta yi aiki a gidan shi, sai an yi auren ya ga ya mallake ta, ya samu abin da yake so.
Me ce ba ƙarya ne.
Ka san me dalili?
Ina zuwa, barin kai ka mana.
Wani ƙarfin shi ne bai kai ba daga lokacin za ka yi. Ka san akwai jarabar rayuwa, jarabawa ta rayuwa.
Ta gama karatun
Akwai jarabawa.
Bata gama karatu.
Baban ya gama hidiman karatun, aiki za ta yi nawa aka yi. Akwai wanda case ɗin da mu muka yi ne, ta gama nursing a gidan babanta, ya aka yi da shi in ta je gidanta ko ya buɗe mata chemist ko pharmacy ko ya bata ta aiki, ya ce ya amince. Ana yi da ya ga ta samu juna biyu, ya ce bai san wannan batun ba. In ba za ta zo na ba ta yi renon cikin ta yi renon ɗan, sai dai ta tafi.
Ta kula mai da ɗan shi mana.
Kaji son zuciya ɗaya kenan.
Me baya bata?
Ina zuwa, wallahi bata baya bata. Ai ba baka san abun ba ne. Kaji na ɗaya kenan. Na biyu, son zuciya a Mama Sani wanda muke yi yanzu, za ga abinci wani ba zai iya ba iyalansa ba, ba zai iya ciyar da su ba. Mun sani yanzu ana wani rayuwa ne wanda very difficult, ana da tsanani. Ba kowane gida, wani gida ana 101 ne. Ina ce 101, a ci da safe ba za a ci da rana ba za a ci da dare, shine 101. Ka gane ko? Yanzu bari ba ku wani takaitaccen wani abu da ya faru a garin da nake. A wani hotel ne muna zo ne, sakamakon irin aiki na da nake, aka kira ni aka ce mu zo unguwan, ga abin da yake faruwa, an kama wasu mata guda 11 a hotel. A guda 11 a hotel. Muna zuwa sai muka tadda a mata 11 nan guda uku ne ba matan aure ba, guda tara duka matan aure ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duk wanda yake inkari ko yake so ya sani a same ka, aka kawo shi waje na, zan kai shi garin kuma a inda abin ya faru.
Ni dai in zama wakilin kawo ka.
Yawwa, mata 11 ne, uku ne ba matan aure ba, guda tara matan aure ne. Daga ciki da muka zo aka ce a tafi da su kaza kaza, muka ce a'a, a samo liƙaf. Wasu a ce suna da liƙaf ɗinsu. Wata tun da ta yi tagumi haka bata ce uffan ba.
Me suke a hotel ɗin?
Eh? Barin kai ka ka ji dalili.
Okay.
Da abun muka matsa sai ka ji kan abinci ne. Wannan da ta tagumi muka ga sai kuka take da sauransu. Hankali na sai je wajen ta, sai na same ta, na samu wani ce zo mu tambayi wannan. Muna tambaya muka ce me ya faru? Sai ta ce ai ita mata aure ce, aurenta zai mutu kaza kaza kaza. Sai muka ce me ya kawo kinan? Ta ce mijinta da zai fita naira 270 ya bata, ƴaƴa huɗu. A 270 ɗin nan za a siya kamu, a siya gawayi, a siya suga.
A karya.
A karya.
Ta abincin rana fa?
Ta bar mai babu, wai sai zai aiko musu da shi. Muka tambaya, so yanzu wannan da ya kika zo kaza aka yi faru nawa nawa ya baki? Ta ce 1000.
Wanda ya zo ta zo.
Ta zo wajen
Me suka zo yi zina ko mene?
Eh mana, tunda Me zai lalata.
Lalata.
Me zai kawo mata aure hotel? Me zai kawo ta? Tana da mijinta. Irin abin kenan. Muka tambaya nawa ya bata, ta ce 1000. Da muka koma muka tambaya a ina mijin nan naki yake, ta ce yana inda ake irin sai da kayan gwari irin tumatir da sauransu. Me sunan shi? Muka ce kaza, muka sa ta a mota mu je ta nuna mana. Muna tafiya, Muhammad Sani, ina tunanin zan ina ta nazari a zuciyata zan ga mutumin nan biji-biji kamar yadda yanzu garin fitowa na bar lins a cikin mota saboda sauri kar lokaci ya kure. Ina zuwa ina ta tunanin ga wandan shi da sauransu. Muna zuwa sai ta nuna mana shi, ta ce gashi can. A plate ne a me kwano ne na abinci, plate. Mun dai san plate jama'a.
Na sani.
Taliya ne a ciki da rabin kaza, irin ƙirjin kazan nan yana ci. Mu ta ce gashi ta, muka ce ke karki sa sabida ɗimuwa ki zo ki ce wai shine. Ta ce eh, me sunan shi? Muka ce, ta ce kaza. Muka ce to mun ka sauka. Kafin mu karasa muka ce wani dan mu tabbatar da wai, muka ga yayi muka ce shine. Muna zuwa ɗaya daga ciki ya sa kafa ya kutubol da abincin. Ya kwalla da wannan ɗan abincin ya taso, sannan aka turo duka da aka nuna mai, aka ce ana neman ka office. Da muka je ana bincike da sauransu, ya fara pretending eh ya bata, ta ce a 270, ya ce kaza kaza, ai nawa huɗu ka gaya min. Sa'an nan ashe ma har yayi wani aure a wata unguwan.
Bai ta sani ba ma.
Bata sani ba, har sun haihu amma bata sani ba.
Sai ya zo ya ce mata za su je saro kayan gwari a wani waje da sauransu. Ashe ita yake cutar. Sun haka irin adalcin mu. Su ya za a ita kuma tana tausayin 'ya'yanta. A yana ta ba mu labari, dangin shi ba sa waiwayin shi, ko haihuwa ta yi ba sa zuwa suna, ba sa zuwa kaza. So in ta tafi ta bar 'ya'yan, yayi aure, ta ina ya rayuwa 'ya'yan? Ita ma muka gaya mata ba hujja ba ne wannan. Akwai inda za ta iya zuwa ta ƙwace 'yancinta.
Bai kamata ta je ta ce za ta yi wannan abun ba.
Kar in riƙe ka, kila kana da wani magana a kai, amma ban gama ba.
Za ka damu dawo, damu dawo. Dan kuka, muna jinka.
Ni ya ma yi stopping ɗina. Da dakatar da ni akan wasu maganganun da ya kawo. Gaskiya labarin da ya kawo labari ne, magana ce mai kyau, kuma abin da aka yi gaskiya mijin bai kyauta ba. Ka gane, ita ma bata kyauta ba.
Ɗaya daga cikin rashin adalcin mu maza kenan.
Ka gane ko? Amma su ma mata suna da rashin adalcin su.
Kai ma kana da wani labari makamancin wannan?
Gaskiya ni ba ni da labari kan makamancin wannan labarin. Gaskiya ba ni da labari kan makamancin.
To amma kana ganin cewa har yanzu dai kana nan akan bakanka cewa su matan su ne dai suke da rashin haƙuri.
Gaskiya.
Da kuma inda ta yi haƙuri ita ma ta je, ai akwai yanda ya kamata a ce ta bi wajen ƴan uwa.
Yawwa.
Akwai ba a rasa mutanen arziki, akwai masu
Akwai dangin shi, akwai iyayen shi.
Malam Sani, Malam Sani,
tallafawa ma haka kawai masu tallafawa. Akwai wata da muka gani kwanaki a Facebook, tana cin gari ne ko aka ce menene da ganye da waye-waye.
da ganye.
To kuma ai bata je ta yi wancan abin da aka ga wannan ba. Da ta sa aka sa a Facebook, kuma shi ma mijin ne aka ce ya gudu ya bar ta saboda tsananin wahalar rayuwa.
Yawwa.
To
Amma daga baya ai ta samu tallafi, duk da mun je inda take ta zagi, amma kuma
kuma in bai da kunya zai dawo fa.
Zai dawo mana.
bincike ya nuno cewa ai ba ta da mutunci ita ma. Inda dai bincike zargi ya zo da shi
Yawwa. Haka ne abin mana.
Eh, to amma duk
cewa kalamanta ba su da daɗin ji, take zagi shi take.
yanzu
So kaga irin wa'annan matan su suke jama wato su mazajen su ma su ji fushi ko ransu ya ɓaci
Malam
Yawwa.
su fara yin.
Sani, Malam Sani, akan wannan abin zan maka ta 'yan kotu ne, objection kuke cewa ne ko ya ma ake cewa
Ashe kai ka fahimta ina na dosa wasu abubuwan.
Eh, suke cewa dai.
suke cewa ko ban yarda da wannan maganan ba.
Me yasa ka ce haka?
Bari in gaya maka wani abu guda ɗaya, bari in ɗauko maka misali takaitacce.
Aha.
To.
Me yasa yara ƙanana suka rena mata? Saboda kullum suna jin muryansu, abin da za su musu ihu, kai tashi a wajen, me kuma a wane na bar wajen nan a hankali, a yawwa.
A ja mai hankali.
Amma sun saba da ihu ihu, abun ihu a yi ihu, wanda ba na ihu ba a yi ihu. Sai yasa yaran sai suka saba da hayaniyarsu, ba muryarsu baya ba su. Amma daga lokacin da an ce
To bari mu je hutu rabin lokaci mana, idan muka dawo ka yi haƙuri ba na dakatar da kai ba, sai ka ci gaba da wannan. Kuma dama ka ce wancan labarin akwai abin da za ka ƙarasa mana a ciki.
na
Ba mu je ya aka kasance ba, ya dawo ya ci gaba da zama da ita yayi nadama ko ita ta yi haƙurin zama da shi, ba mu san ya kamata mu
Gaskiya.
to ai ko zan so ko masu kallo da saurare su ji wannan abu.
ji. Eh, to masha Allah masu kallo za mu je mu dawo, idan muka dawo za ku je ya za mu kasance.
Kafin yanci, dattawa magabata a ƙasar nan da dafa-dafa suka samar da ƙungiya, wadda ƙungiyar ita ta zama sila da dalilin samar da jam'iyyun siyasa a wancan lokacin, kuma dafawar dattawan ne ta kai ga ƙasar ta samu yanci. Makasudin samun yanci da dattawa suka dafa aka yi, shi ya samar da siyasar ta ɗore har aka kai ga samun madafan iko. Kaga samun dafawar madafan iko ita ta dafa aka samu damfareren kundin tsarin mulki da ya dafa wa ƙasar, aka samu kafuwar tattalin arziki da siyasar ƙasa. Hakan ya dafa aka samu jamhuriya jamhuriya a siyasa har zuwa wannan jamhuriya da muke ciki. Wannan dalilin ya sa kafafen rediyo Vision bakwai da ke jihohi bakwai da kuma tashar TV na Farin Wata ƙirƙiro wani sabon shiri mai suna Madafan Iko. Shirin Madafan Iko shiri ne da zai rinka tattaunawa ziri da dalilin kafuwar madafan iko ta zirin silar dalilin dimokuraɗiyya daga zabin masu zaɓe ƙarƙashin tsarin kundin mulki ta tsatson jam'iyyu wadda suke da tutiya daga kundin mulkin ƙasa, wanda a shirin Madafan Iko mai kallo da mai sauraro zai ji yancinsa da madakatarsa a cikin tsarin madafan iko, kuma ya ji zarafin da yake da shi na gyara ko zunguro makahon mulki. Shirin Madafan Iko shiri ne da ƙwararrun yan jarida suka masa kuri da kuma furicin lantsage don kowa ya san yancinsa a cikin tsarin madafan iko. A cikin shirin Madafan Iko, aran man fashin baki na nan mun gadi da limamin tafarki Abubakar Matazu da mai tirakar hujjoji Nasiru Zaharaddin, Zubairu Abdurra'uf, Nasiru Gwangwazo, kana da Rugum Jinshimi masanin makamar aiki Umar Faruk Musa, duka cikin shirin Madafan Iko na tashoshin Bijin da Farin Wata sha kallo.
To madalla, barkanmu da dawowa masu kallon mu, na san kuna tare da mu. A shin me zaka ce? Bari mu ji ya karasa mana wannan labari don mai kallo shi burin shi ya ji ya ake ciki.
Ya ji labarin.
So abin da ya faru a nan wajen, Da muka to da shi office, sai muka nuna mai matan, muka ce, "Ka san wannan?" Ya ce, "Eh." Wace ce ita? Ya ce matar shi ce. Sai muka ce ta ciyo bashi. Sorry, kafin mu ce ta ciyo bashi, nawa ka bata a kuɗin cefa ne? Sai ya ce 500 da wani abu. Ta ce a'a, naira 270 ne. Kaza ka sai ya dawo hayyacin shi ya ce eh, to ta ciyo bashi da ta daɗe tana cin bashi. Har da ya kai kuɗi naira 400,000 da wani abu. Muka nuna mai.
Shine aka kamo ta.
A kamo ta, ta ce kai ne mijinta, tana da miji ai. Yaushe rabanka da ka biya ma yaran nan kuɗin makaranta? Ya daga kai ya kalla silin, ya kalla fanka, shekara kusan 3. Ka san ya suke zuwa makaranta? Ya ce a uniform fa, kayan sallah fa, duka babu. Shi a kullum babu ne, kuma ya yi aure, wai sunan mai iyali kenan.
Kuma ya yi aure.
Kuma a haka ne zai nema cewa wai Allah ba zai kai ba zai ɗauka kama shi ba. Wannan abun sai muka ce to yanzu mun yi alkawari dama in dai ba ta da miji to gidan yari ta nufa.
Eh.
In ko tana da miji shi zai biya.
Shi zai biya.
To tunda Allah ya sa kai ne, ke je ki abinki. Sai muka riƙe bawan Allah nan.
Yawwa.
Muka ce sai an soke wannan 470,000 da wani abun nan.
Yawwa.
In ba haka ba prison, gidan yari, kuma ba ranan fitowa, ko ya fito sai ya biya. Haba malam, shi da ya ce bai da kuɗi ya ba ta 270, ba sai ya fara kwance wando ba, ashe a ciki akwai wani wandon. Yana tashi fitowa nan kusan 60,000 ya ciro, nan ma ya ciro, kafin wani abu 80,000 sun haɗu.
Ya fara ajiye advance.
Aka fara tura, muka ce ba ai ina ai sauran ma
Sai ka ba da su.
Sai an fito da sauran sai.
babu, iyakacin su kenan kaza. Ba muka ce mun baka ƙarfe kaza za mu tashi, in lokacin tashi mu fa direct kuma za mu ansa wannan kuɗin man mu da muka sa da sauransu, gwamma ka rage a cikin bashin. Muka fa pressurizing ɗin bawan Allah, muka takure shi, ya kira ƙungiyarsa da yake adashi, suka zo su ma suka ganganta kusan 150 su ma ya fito. Kafin ka ce wani abu kusan 300 ya fito. So ƙarshe abin da muka yi shine muka kira matan nan muka ce to ke yanzu ya za ki biya su da sauransu. Ba muka rufe ba muka rufe ba ba mu gaya ma
Ba hotel aka.
Eh, garantin gaskiya,
duniya ga inda abin ya faru ba, saboda rayuwar yaran da rayuwar auren.
gaskiya kan.
Hakan nan ya faru, muka zo na muka ce mai to shikenan, ke yanzu ga kuɗin, kina akwai masu bin ki bashi daga sai ta ce wallahi gudun irin cin wannan mutuncin yasa ba ta cin bashi, sai dai wancan za ta yi.
Sai sa ta
Muka nuna mata har muka je wajen babban wani malami a wannan garin, ya mata wa'azi, ya mata nasiha da sauransu. Da muka zo muka ce to za a je a biya kuɗin makarantar yaran na kusan shekara 5. Ta ce abin da take biya kuɗin makarantar su naira 1,700 kawai.
Amma ya kasa biya.
Ya kasa biya. Sa'an nan islamiyya haka muka je muka biya, muka ce wani sana'a za ta yi, ta ce ai za ta iya yin irin gawayi da ake sakawa. Muka ɗauka muka bata. Ran nan in takaita maka, matan nan mun zo office kawai sai muka ga wani abu da irin sorry, gurasa, har da irin ni ba ma san ana sa mai riɗi ba, an yi dubla, an yi waye, an kawo har da kaji aka soya. Muna zuwa aka ce ai wata ce ta kawo, tana ina? Ta je sallah. Ni da na ƙici, wasu ma suka ƙici, to wata mata aka ce. Muna zuwa ta shigo, ni ban ma gane ta ba, ta mace ce, amma saboda wahala ta tozarta. Ku gaya min, inda ya kare mata martaba ko da mutuncinta da na 'ya'yan, shin hakan za ta faru?
Da mutuncinta.
Ya dawo hayyacin shi kenan.
Ya dawo hayyacin shi. Da ranar da muka je gidan gawayi mai suna gawayi irin buhu da dajera ya fi buhu 50. Yanzu ta zama dila, da tana kullawa ne, yanzu ta zama ita wajenta ake zuwa ana sara.
Haka ake so.
A karɓa sari. Kai na wakila ma ta iya maida mai wannan kuɗin yanzu.
Zai iya yiwuwa tunda matan na da tausayi. Ka fahimci wannan magana? Akwai ire-iren irin waɗannan haƙƙin. Sa'an nan haƙƙi kuma na biyu da kake magana, wallahi mu maza wani lokaci muke koya mata.
Gaskiya faruwa gaskiya.
Yanzu ba abu mai daraja a jikin mace irin fuska.
Babu.
Gaskiya ne.
Amma akwai wanda yanzu ya gwammace ya ɗaga hannu ya mare ta.
Haka ne wallahi.
Ya mare ta.
Ka gane? Jarinta kenan fuskan wata. Ka gane? So ai sabo da hayaniya da kake mata tun tana kawaici, zuciyarta za ta zo ta kike shi ta maida maka.
Zai je na wanta.
Ka gane? Yanzu misali mu ƙara ku yi haƙuri ba za ku ta cewa ina kawo duka addininmu ne koya mana haka, kuma muka karanta muka sani.
Garanti. Haka ne.
Dan me yasa aka haramta ma kowa auren matan manzo sallallahu alaihi wasallam?
Sannan.
Ba wanda zai iya musu abin da ya musu. Nana Aisha ta yake ganewa ta girma, yakan tsere da ita, a yi gudu wata ran ya wuce ta wajen ta wuce shi. Haka ne ko?
Duk mun karanta wannan abu. Sa'an nan a in yayi alwala zai tafi masallaci, yakan dawo ya sumbata matar shi wanda yake tare da ita. In yayi waya, yanzu ɗabi'a ne fa wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake, amma mun bar mai Yahuda. Yanzu mutane nawa ne magidanci yanzu zai waya da matar shi, in zai yi magana da kai zai saki muryanka, amma zai in ya ga kiranta, hello, ya zama boss. In mashin gare ta gare shi, in mota gare shi, da ya ta daji za ta ji kamar mala'ika ya dawo.
Gaskiya.
Amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga magana da matar shi, zaka ya ce kai, wacce ina son ki dan muryarki, wacce ina son ki dan abincinki, wacce ina son ki dan gashinki. Dole ba zai taba hada musu wani abu da yake so ba, kowace yana da abin da yake yabanta da shi.
Mm, ya gaya mata ne.
Amma mu da dama mutane wanda zai yi aure zai waya da matar shi, ƙarshe fa bai san ya ce mata wacce ina son ki ba ko I love you.
Saboda
Yanzu bature ka je ka kalla, bature in yi waya da iyalan in yi magana aka ya ce I love you.
To a M Kabir, ka yi bayani mai tsawo, bari mu ji shi kuma, duk da dai watakila bayanin shi ya kashe ma jiki a wannan makon, watakila ka dawo ka haɗe da shi, ka haɗe da shi kenan.
Gaskiya ya kashe mun jiki sosai. Gaskiya na haɗe da shi. Na haɗe da shi, gaskiya na haɗe da shi.
Wannan karan ba jayayya kenan.
Ba jayayya wannan karan, don hujjojin da ya kawo hujjoji ne wanda ko ba ka ƙin Allah sai ka bi.
Eh,
Gaskiya dole ko ba ka ƙin Allah sai ka bi.
To kai me zaka ƙara akan maganarsa dai?
Eh to gaskiya ne maganar da zan ƙara a nan shine ƙara jawo hankali don Allah dan Annabi maza ku ƙara ƙoƙartawa a gurin kulawa da iyalinku.
Mm.
Hankali zan jawo hankali akan shi ba komai ba ne sai cewa dan Allah dan Annabi mazaje masu iyali ku ƙara kyautata ma iyalinku domin guje ma wannan abun.
Mm.
Wallahi babban illa ce wannan abun. A ce baka kulawa da iyalinka babban illa ce.
Mm.
Shi ke yakan iya kawo wasu abubuwa wanda za su sa har a kauce addinin musulunci. Ka san yunwa, yunwa ba abin da ya kai yunwa.
Mm.
Yunwa ita ke sakawa duk in ka ga matashi na sace-sace in ka bibiye shi yunwa ce.
Mm.
Wallahi yunwa ce. Wani kuma halin shi ne, wani kuma gashi nan abubuwa da dama da dama sukan iya faruwa haka.
Mm.
To ni abin da nake jawo hankali akan shi mazaje magidanta wayanda suka girme mu kuma da iyayenmu, dan Allah ku ci gaba da kulawa da iyalinku domin yanzu rayuwa ta riga ta canza.
Mm.
Wani yana nan yana kallon matanka jira yake ka ba da fili, in baka kyautata mata wallahi sai dai ya zo ya same ta ya ta mata wasu abubuwan sai shikenan kaga abu an riga an kauce hanya.
Allah ya kyauta.
Abubuwa nawa aka yi.
To masha Allah, masu kallon mu muna godiya, na san kun ilmantu da wannan shirin. A yau dai dan kuka ya ba da kai bori ya hau, inda ya ce a ƙarshe dai ya yarda da abin da M Kabir ya faɗi game da yanda waɗansu daga cikin maza suke taka haƙƙin aure. A duk da dai su ma matan akwai abubuwan da suke yi. A labarin su shi da ya ba da, ita ma ai ta ci amanan shi, da Allah ya sa an bayyana abin da wato ta je yi, wato rishi fa zai juye da mujiya.
Shi ma za mu dawo kansa.
Domin ko ina aka je za a ce to ita me yasa ta je ta ci amanarsa, a ta taba kai ƙara kotu ko ta kai ƙaran shi wajen magabata wanda akwai waliyai a aure. Duk wa'innan hakkin da baya yi ya kamata ta kai ga wajen waliyan shi cewa wane baya ciyar da mu, baya tufatar da mu, baya kai yaran nan makaranta, ni ba zan iya zama da shi ba. Kai kotu tana iya ma raba auren ta samu wanda zai iya mata wa'innan buƙatu. Bai kai ga a ce har a ganta a hotel ba ta je aikata wani alfasha. Ina ganin haka ne.
Haka ne.
So akwai abubuwa da dama wanda ita ma ɓangaren ta da an ciga ya kamata a ce an kai ga ita ma watakila ita ce za ta faɗa a ciki.
Ta yi laifi gaskiya.
To muna jan hankali ga matan da mazan cewa fa a yi haƙuri, a san cewa duk abin da ka yi ko a bayan idon mutum ne, ya tafi aiki ne, mai tafiye-tafiye ne, ya barki da komai, kuma ki zo ki ci amanarsa kina ganin bai gani ba, to akwai lokacin da za ki je ki biya wannan hakkin nashi. Haka shi ma in ya je can yana cin amana, baya ganin cewa duk ba kya gani ba zai ji tsoron Allah ba, sannan kuma in zai tafi baya sauke nauyin kayan abinci da sauransu, to fa shi ma ya sani cewa fa Allah zai kama shi ta inda bai taɓa tunani ba. To masu kallo, da fatan ilmantu da wannan shiri na Gar da Gar. Ni Muhammad Sani da na shirya na gabatar da wakilan nawa a wannan makon kaman
Muhammad Kabir Ibrahim.
sai kuma
Usman Abdullahi Inkiya ɗan kuka.
To madalla, a nan muka zo ƙarshen shirin na Gar da Gar a wannan makon, sai idan Allah ya kawo mako mai zuwa za ku gama da wani sabon shirin makamancin wannan. Bisalam.